Amfani da wannan dama isa da wani sako mai muhimmanci zuwa ga manya-manyan malamanmu, musamman masu da'awa akan littafin Allah zalla na faɗin duniya. Bisa da dogon nazari da kuma tunani da dogon hangen da mataimakin Ashek Malam Usman Dangun Kaduna ya yi, shine Alhassan Lami da Kaduna, ya ce a mika saƙon nan kuma zuwa ga mabiya littafin Allah zalla da masu da'awa ta midiya da masu da'awa na wa'azin ƙasa da masu da'awa na yau da kullum a duk inda suke faɗin duniya. Da haka idan kai mabiyan Alkur'ani ne, mun san za ka share ne wannan bidiyon, da kai kuma masu son zama lafiya, da kai kuma masu ƙaunar mabiya littafin Allah da masu malaman masu da'awan Alkur'ani. Ya kamata kuma dan Allah ka ka saurari wannan sabon gaba ɗaya, domin kuma ka isar da shi sako, ko da malamin ka kasance yana da waya, ko da bai da waya, ko da yana midiya, ko da baya midiya, in dai har yana wa'azi, ya kamata in dai har yana wa'azi da murya masu da'awan Alkur'ani zalla, ma'ana littafin Allah kaɗai shi ma ke da'azi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke faɗin cewa fa zakir bil qur'ani, kuma ya amsa da haka yake wa'azi. Dan Allah isa mashi da wannan saƙon na Sheikh Al-Asad Lamido Kaduna. Bismillah uwa.
Muke kiran maluma na Alƙur'ani, kowa ya shirya. Ni dama tunin na kwana da sani, inda ya kai na yawo, sanda na yawo, wata rafa za a haɗe. Saboda haka kowane malami daga cikin malaman Ƙur'ani kowa ya shirya. Wanda bai yi sani bai je nemi sani. Wannan ranar za ta zo. Yanzu ba gashi maluman Katsina sun kai masu suka ba, ko ba ku gani ba, ana ta yawo da abu, ko ba haka ba ne? To wata ran za a zo a yi na ƙasa, kowa ya shirya ya nemi makari. Yawwa, kar wa'azinmu ya tsaya a midiya kawai, a je ilimi. Idan wa'azi na kan midiya ne kawai, to wata ran ku za a ji kunya. Ina tabbatar muku malumanmu, kowa ya je ya kintsa, a je a yi nazari, a je a ƙara karatu. Don karatun midiya in ka hau ba abun da za ka iya faɗa. A'a, ina jin karatun wane, ina jin karatun wane, daga nan ka zama malami, to wallahi tallahi ba za ka kare kanka ba wata rana. A je a nemi ilmuka nan kaf gaba ɗaya, a binciko su, a yi istinbadin su a cikin Alƙur'ani. Sallah, azumi, zakka, aikin haji, maganar aure. To wayannan abubuwa wajibi ne a kanmu mu zo mu kokkofe su, mu istinbadin su a cikin Alƙur'ani, mu ajiye ko ta kwana. Nan da duk aka kara, kowa sai fito da makamansa. Amma idan kuka tsaya karatun midiya kadai, wallahi ba za ku iya kare kanku ba, ba za ku iya kare kanku ba. Sai an zauna, sai an zauna, sai an zauna. Wannan ni ranar na san za ta zo. Kuma nan malam yaya masu kuka kunnin ne jakin na zuwa a ƙwarai da gaske. Kullum bukatan su kenan yanzu su kai nan gwamnatin jihohi, gwamnatin tarayya, ai yanzu suka fara. To akwai ire-iren su a gwamnatin, kila masu suka fi yawa, wanda za su ɗaure musu gindin lalle a haka ɗin. Wata ran na ƙasa za a tara a yi. Saboda haka ‘yan uwana almajirai masu wa'azi, mu fa zage damtse, mu zage damtse. Idan aka kara, to a san an kara. Duk inda aka bugo mu buga, kar mu bar ƙwallon ta wuce. Duk inda aka bugo mu kare ta.
Malam, wani fasto ya ce shi addinin Musulunci in dai irin na Masussuka ne.
Eh, ai na gan shi. Ai lokacin da ya kai da Masussuka ya kai ziyara abin nan ofishin kan na Kano ne ai. Mai ƙwarai kuwa. Wannan shi ne mai jagoran abin nan ɗin na arewa. Eh, fatoti. To saboda haka ni dai ina tunatarwa ga ƴan uwana almajirai, mu fai nazarin Ƙur'anin nan, mu yo istinbadi. In ba mu tsaya muka yi nazari muka yo istinbadi ba, sai ranar da aka haɗe a filin daga ba abin da za a iya yi. Ina imanin haka. Saboda haka a dage, a dage, a dage, a yi ƙoƙari a sake nazari sosai, a shiga bincike. Allah ya taimaka mana. Na'am.
Shawara ainihin karatu ya nisa, ya sai dai yara.
Sai dai Eh mana, ai.
yara. Aka taimake su.
Eh, su wanda suka taso yanzu ai.
Karatu yana da wahala.
Kwarai da gaske.
Amma ga yaro bai da.
Eh.
A taimaka ma yara su karatu.
To ai munin abun da wanda ya yi karatun da wanda bai yi karatu ba, malam, mutane kowa na da kansa malami ne. Ah, mu yanzu in wani mai karatu ya zo, dole za mu sauka. A ƙwarai da gaske, malam. Munin abun, mutum a ilmumukan nan ba abin da ya yi, bai da istinba'i na hukunce-hukuncen ibadat ɗin nan, kuma na da kansa malami, kaga ai akwai rigima. Yawwa, tunda yanzu galibi yanzu samarin mun nan babu mai neman karatu, kowa a matsayin yayi karatu ne. Yawwa, wasu kuma a media ina ne suke jin karatu, wasu a memory a nan suka yi. Don ka kwana kana jin karatu masussuka,
Ba a ba da lokaci.
Kuma kai kana wa'azi baka nemi karatun ba, yaya ka gani ran da aka kara? Sai ka je ka binciko karatun masussuka tukunna, sannan ka dawo ana jiran ka. To kowa ya riƙe sanda a hannu, kowa ya riƙe sanda a hannu. Ai kuna gani makabaloli da aka yi na da, kuna gani makabalolin da shi masu suka yi, in an kara ya kuka gani? Ba ci.
Baya suke ko.
Dole ayoyin Qur'ani ka isa ka tsallaka ne ka ce ƙarya ne a cikin taro? Ai sai dai kai shiru. To saboda haka ina kiran ƴan uwana almajirai masu wa'azi, mu fadage, mu fadage, wannan ranar tana za ta zo, za ta zo. Allah kuma ba mu nasara, Allah ka taimaka mana.